Salamu alaikum, ni dai sunana Aliyu Umaru. Ni ne shugaban na matasan Niger. Da bayan wannan kuma na zama shugaban matasa na duk Afirka, kama PYU kenan. Kuma bayan wannan akwai babban ƙungiyar matasa da ana kira Niger Scout. Ni ne commissaire ɗinsu. Kenan aikin matasa kamar cikin jini na ne yake.
Gaskiya ne. To ranka shi daɗe, duba da wani yanayi da muka tsinci kanmu, matasa babu aikin yi, kuma wasu suna da karatu sun ƙi su je su yi sana'a, sun dogara da cewa gwamnati za ta ba su aiki. Wane kira za ka yi don matashi ya gane ya dogara da kanshi?
Kasan rashin aiki a nan Niger kamar cikin kan matasa ne. Tunda suna tsammani da sun samu diploma sai gwamnati ya ba su aiki. Da yawa cikinsu suna tsammani in suna da diploma sai su yi aikin biro. Kuma in mutane duka suna cikin biro, wane ne zai ba abinci? Tunda akwai gona, ba aiki cikin gona, mene ne za mu ci? In matasa ba su koya kamar yaya ne za a gina gida, ko kana diploma, ina ne za ka kwana? Kenan akwai ayyukan da ya kamata a yi su cikin biro. Akwai ayyukan da gwamnati ya kamata ya ba matasa. Amma duk ƙasashen duniya da ana yi batun aiki, ba cikin aikin gwamnati ba ne, cikin secteur privé ne. Kenan matasa da kansu ne za su gina, za su créer entreprise ɗinsu. Kuma cikin ƙasashen da ana yi Turanci, Faransanci, cikin mentalité ma ne ba a koya ma matasa ko da ba su da diploma su san akwai ayyuka da ya kamata su yi kuma suna iya su yi su. In ka tafi a ƙasashen Nigeria ko ƙasashen da ana yi maganan English, matasa ko za ka gani wani yana da diploma na doctor, sai ka gani yana tuƙa taxi. To cikin mentalité ne. Amma nan Niger sai ka gani matasa yana da master, yana da doctorat, kuma yana nan yana zama gida, yana jira gwamnati ko su wata rana suna jira Allah ya ba su aiki. Allah ma yana so wanda suna tashi tsaye. Allah bai baka baka tashi. Don mene aka ce, me aka ce, sallan fajar yana da, me aka ce, lada da yawa. Tunda lokacin da kwana yana da daɗi, amma ya kamata ka tashi. To duk matasan da suka tashi, dole ne za su samu aiki. Mu yi aiki ne mana. In ba mu yi aiki ba, matasan Niger zai zama shugaban kasa, shugaban matasa na Afirka? Bai yiwuwa. Tun da mun yi aiki, dole ne abokanmu na Afirka sun gani ayyukan muna nan yi a Niger. Dole lokacin zaɓe suka zaɓe mu. Kenan abun da mu yi, kenan duk matasan Niger suna da possibility su ma shi. Kenan wannan batun babu aiki, ba a ba mu aiki, wannan a bar shi. Matasa ya kamata mu tashi tsaye. Kuma matasa za ku gani cikin entreprise, sai ya zo yau, gobe zai zo ya zama babban mutane duka. Kenan kai yau stagiaire ne, gobe kana so ka zama DG. Kuma in ka shiga cikin tarihin DG naka, sai ka gani kamar da ya yi wahala kafin ya zama patron, ko ba haka ba? Kenan matasa ya kamata su ta yi step by step, sannu sannu. Hausawa ne suna ce sannu sannu ba ta hana zuwa ko? Ko mu juma sai mu zuwa. Kenan matasa mu mun san da wanda suna da ƙoƙari, wanda su yau a Niger in an kawo sunansu, kowa ne zai ji daɗi. Kuma da yawan su Allah yana gani ba su aiki. Kuma bai kamata ba. Parents ɗinmu su biya l'école, su biya lycée, su biya université. Kuma bayan wannan kana so su ne za su nemo maka aiki. Kai, wanga aikin maza ne mana. Bai yiwuwa mana. Ko ba haka ba? Tun kana yarantaka ana baka kuɗi, kana da 35 ans, shekara 35, kun parents ne zai su baka ko abunci na, me aka ce, na sahe, wanga bai yiwuwa mana. Ko ba haka ba?
To ranka ya daɗe, duba da cewa yanzu ga wani yanayi kuma da matasa suke so su ƙara sa kansu Na suna so su shiga siyasa, amma kuma ba su da ilimin siyasa, kuma wasu ba ma su da ilimin gaba ɗaya, amma da dole su yi sun shiga siyasa. Nan wane ƙarin jan hankali ko kira za a yi musu?
Kun san ni ina tsammani siyasa abu mai kyau ne. Ko cikin addinin Musulunci ana ba matasa horo su yi siyasa. Tunda in kana so ka kawo gudunmuwanka, in kana so ka kawo ƙoƙarinka da ƙasanka ya ci gaba, dole sai siyasa. Ko cikin addini akwai wasu abubuwa da baka so ka gani cikin ƙasanka, in baka yi siyasa ba, yaya ne za ka iya ka hana su? Kenan siyasa abu mai kyau ne, ko ba haka ba? Amma siyasa kamar da matasa da yawa suna tsammani ba haka ba ne. Ba wuri ne da za ta yi a yi karya, ba wuri ne da za ta yi a yi sata, ba wuri ne za ta yi don a samu kuɗi shaf shaf, ba wuri ne za a ta yi don a ci hakkin mutane. A'a, ba haka ba ne. Siyasa abu mai kyau ne. Kenan in ana so a shiga ciki sai a yi karatun shi. Tunda ni yanzu ban iya yi maka allura ba, tunda ni ba doctor ba ne. Kenan duk aiki akwai karatun shi, ya kamata a yi shi. Kenan in matasa suna so su yi siyasa, kuma tilas ne ma su yi siyasa. A Niger, matasa, ƙasashe, a nan Niger, mutane da yawa matasa ne. Kenan mu ne Niger. Kenan bai yiwuwa a ce ana yi siyasa Niger ba da matasa ba. Amma matasa aikinsu ba shi ne su zo su yi kuwa. In akwai meeting su ne za su kuwa. In akwai wani kas su ne za a gani gaba. Amma in ake akwai zaɓe ba ka gane su. Yanzu da aka yi 2016 aka yi, ba 2016, 2021, 2020 da aka yi zaɓe. In ka duba cikin mairie, matasa da yawa ne suka yi maire. Ba su da yawa mana. 3% ne. Cikin assemblée, 3 virgule et quelques pourcent. Kuma su ne suna da yawa. Wanga bai kama, ko ba haka ba? Kenan mu ne muna da yawa, amma bayan zaɓe ba ka gani matasa. Ko 'yan mata sun fi mu. Wannan bai kamata ba mana. Tun mu ne muna da yawa. Kenan matasa sai su yi organiser kansu. Ba kar su tsammani in baka da kuɗi ba ka yi siyasa. A'a, in kana da tarbiyya mai kyau, in kana da program mai kyau, in mutane sun san da kana da hali mai kyau, to za a kama maka. 'Yan siyasa nawa ne cikin su da kuɗin su ba su samu ba? Da kuɗin su an ci kuɗin su kuma ba a ba su komai ba. Kenan yanzu mutanen Nijar suka gane, ba su yarda da wanda zai ba su iko kwana 2, wata 2 sai su baki, sai wani zaɓe kuma. Yanzu sun gane kenan matasa ya kamata su shiga cikin siyasa. Yanzu in can assemblée matasa ne suna da yawa. Kana tsammani muna yarda a ce bayan mutane su ta yi retraite a ba su shekara 2 kuma su koma cikin fonction publique? Wannan ina ne ka gane shi? Cikin ƙasashen Faransa tsohi ne suna da yawa. Ba sa so a kara musu shekara 2. Suna nan suna yi zage-zage, suna yi kokowa. Amma wai a nan Niger da muna da matasa da yawa, nan ne ana ba shekara 2 tsohi su zama bayan retraite, su zama fonction publique. Ina ka ga wannan? Bai kamata ba. Lokacin da ya kamata mu tashi mu yi kokowa, suna nan suna kallon balo, suna kallon Cristiano, suna kallon Messi. Akwai matsaloli a nan Niger, ku balo ne za ku kallo. Kenan muna da matsaloli da yawa mana. Kun gane?
To ranka shi daɗe, a ta ɓangaren iyaye mata da su 'yan mata, irin gudunmuwar da suke badawa idan aka ce lokacin zaɓe ya zo, to nan wane shi kuma kira za a yi da shugabanni ya kamata su shiga ɓangaren su nan ma su ba da gudunmuwa ta taimako?
Wallahi, kun san da in ana so development, in ana so ƙasashe ya ci gaba, dole ne sai a aiki da matasa, da 'yan mata. Kuma a nan Niger, 'yan mata suna da tarbiyya, suna da organisation. Organisation ɗinsu ya fi na matasa. In ka shiga cikin parlement, assemblée, mata kamar nawa, 66, 66 'yan mata ne. Kenan sun yi ƙoƙari. Matasa nawa ne akwai? Ko guda. Tunda, don mene zan ce maka ko guda? Tunda 'yan matan nan an kama musu ne don 'yan mata ne. Amma matasa ba ba su iko tunda su matasa ne. A'a, wasu babansu ne ba su da takardu aka zaɓe musu. Wasu uwayensu ne ba su da takardu aka ce to ni ban da takardu zan sa diyana. Haka nan aka yi musu vote. Kenan akwai ɓanna mana. Ya kamata matasa su kama jiki. Kamar da mata Suna nan yi, ya kamata matasa ma
su ma su mai da hankali a kai. To ranka ya daɗe, duba da cewa tun da kuka samu wannan kujera ta shugabancin matasa, wane irin ci gaba kuka kawo ma matasan ƙasar Nijar?
A lokaci na da aka fara ba matasa ko magana. Kafin mu zo, ba taɓa gani gaban shugaban kasa ko gaban prime minister ko gaban minista a ce wannan a sunayen matasa ne an ba shi magana, ba taɓa ganin shi ba. Mu ne muka kawo wannan kokowa. A lokacin namu ne aka san da akwai ƙungiya, tun da wannan ƙungiya tun lokacin Tanja ne aka sa shi, amma mutane ba su san shi ba. Yanzu ba ni ne president na farko ba, wanda suka rige ni ba san su ba. Tunda ba su kama jiki kamar da muna nan gai. A lokacin namu ne ƙungiyar namu sun yi kokowa, concours da yawa da aka sa cuta ciki, aka yi annuler su. A lokacin mu ne concours da yawa da ba a sa cuta ba, gwamnati ya so ya yi annuler su, muka hana. Kuma yanzu matasa suna nan suna yi aiki. Kenan kokowa da muka yi a matasan Nijar, Allah dai ya sani. Kuma a lokacin namu ne mun samu shugaban matasa na duk Afirka. Kuma taron da aka yi a sunan matasa a nan Nijar, babu cikin Afirka wanda suka yi su. Bayan wannan, duk shekara muna da wani babban taro da ana ce ma CAN na matasa. Babu jihar Nijar da mu ta yi so biyu ba. Daga Diffa zuwa Tillabéri babu. Kenan muna kawo matasa na Tillabéri, na Agadez, na duk jihar Nijar wuri guda su yi sana'a, a ba su horo, a ba su sana'a, kuma a ba su su sa kasa cikin zuciyarsu. Mu ne muka yi wannan. Kenan don shi ne in kuna tunani, dernier mandat na Issoufou Mahamadou, médaille ne suka ba mu. Médaille na aikin da muka yi da ba a matasa a nan Niger ya yi shi avant mu. Kenan alhamdulillah.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, duba da wannan nasarori da kuka samu, ka san an ce akwai nasara akwai ƙalubale.
Haka ne.
To wane ƙalubale aka sha kuma?
Ƙalubale shine matsaloli ko?
Matsaloli ba.
Matsaloli akwai su da yawa. Tun da wannan ƙungiya mu na matasa ba ƙungiya 'yan siyasa ne. To in kana jagoranci matasa, duk 'yan siyasa suna bayan ka. Suna so ka yi siyasa. Kuma ba mu da izini. Kenan wannan babban kokowa ne. Babu wanda suna cikin iko, babu wanda suna cikin opposition. Ba mu taɓa yarda mu shiga cikin zage-zagen nasu, mu ce muna bayan wannan, mun ba mu yarda da aikin mu babu siyasa ciki. In kana so ka yi siyasan ka, ka hidda rigar naka na shugaban na matasa, sai ka tai ka yi siyasa naka. Kenan mun hana member ɗinmu su ɗauka rigar na conseil sai su tai su yi siyasa. Ba mu yarda da wannan ba. Wanda suna so su yi siyasa sai su hidda rigar su sai su tai shiga. Tun da kasan nan kasa guda ne, opposition, majorité cikin kasa guda ne. In babu kasa babu opposition, babu majorité. In babu kasa ko iko ba a same shi, ko ba haka ba? Kenan mu mun tsammani wannan ƙoƙari mun yi shi kuma alhamdulillah matasa da yawa yanzu suna ji daɗi. Kuma bayan wannan ma, ko a ƙasashen waje, matasan da suna can, akwai su da yawa ba su da takardu. Kullum gudu ne suke polisai. Mun yi kokowa cikin pays na yawa. Aka sa Haut Conseil des Nigériens. Kuma matasa yanzu suna nan suna samun takardu. Tun wanda ya tafi kamar ƙasashen waje, ko wani wata ya mutu yana aiko kuɗi cikin famille su. Abu mai kyau ne mana, ko ba haka ba? Ya fi su zo su zamna suna da diplôme ba sa yi komai. Kenan wannan matasa da suna waje, mu su ma muna kama musu kuma muna tsammani alhamdulillah.
To ranka ya daɗe, duba da lokaci, kamar wane hanyoyi ne su mutane ko matasan wanda ke tasowa za su bi don shiga wannan ƙungiya, kuma wane dokoki ne kuke da su ga mai so ya shiga, sannan kuma ta ya ake yi a shiga?
To, kamar kuka sani, wannan ƙungiya in kana so ka shiga cikin shi, ya kamata ka zama ƙungiya na matasa da yana da arrêté na ministère de l'Intérieur. In baka da takardar ministère de l'Intérieur, to babu hanya ka shiga. Da farko ne. Kuma bayan wannan ya kamata ka samu shekara 15 zuwa 35. Cikin fourchette ɗin nan. Ranar zabe in ka wuce 35 ba ka iya ka shiga. Amma kana da 35 ranar zabe kana shiga cikin bureau. Kenan mandat ɗinka kana iya ka kare shi 36, 37 ba damuwa. Amma ranar zabe In ka fi 35 ba ka iya ka shiga. Kenan matasa su san da wannan. Kuma akwai takarda da yawa, rapport, akwai PV de assemblée générale. Wannan duk takarda ya kamata matasa su same su, su kawo su a wajen mairie, a wajen mairie in su, tunda cikin mairie ne ana fara zaɓe. Tunda ka san bureau mu ne da yawa ne, kamar su 400 da wani abu ne. Tunda akwai conseil communal, akwai conseil départemental, akwai conseil régional da conseil national. Amma a shiga shine commune. In ba ka shiga cikin commune ba, to baka da hanya da zaka shiga cikin département ko cikin région.
To a Ranka ya daɗe, to ko da mutum bai je makaranta ba zai iya shiga kenan?
Eh.
Masha Allah.
Eh mana, tunda in an ce wanda suka tafi makaranta ne za su saka kasa na ta gaba, bai ta gaba. Wanda suka tafi lakol su nawa ne? Kenan wannan matasa duka ne. Da dai kun yi organisation, kuna da takardar mairie ko département ko ministère de l'Intérieur, kuna da izinin ku shiga cikin wannan. Kuma za ku kawo ƙoƙarin ku, ƙungiyar na ya ci gaba.
To ranka ya daɗe, a gashi tashar Hausa Bakwai ta tattaki tun daga ƙasar Kamaru ta shigo ƙasar Nijar, kuma ta nemi bincike kan al'amuran matasa, kuma inda ta yi katari da ɗaya daga cikin shugaban matasa wanda ya yi shugaban matasa na Afirka, kuma the same time shugaban matasa na ƙasar Nijar. Wane godiya kuma wane kira ake ga ita wannan tasha?
To wannan tasha, abun da ina so in ce ma shine abu mai kyau ne a yi wannan irin émission a cikin Hausa. Tunda mutane ba su tai lakol ba. Kenan in muka ce dogon turanci ne za mu yi, mu da kanmu kare ne za mu gane. Amma cikin Hausa, alhamdulillah, a can Cameroon mutane za su gane, a Niger za su gane, a Nigeria za su gane. Kenan mutane miliyon da miliyon za su gane abun da muka ce. Kuma wannan TV ba da farko ne muka yi magana. Ina tunani shekara 2 baya muka yi wani émission a nan cikin bureau na. Kenan télé mai kyau ne, kuma muna gode musu da suka zo, kuma ko gobe ne suka zo, insha Allah muna tamani gobe in sun zo muna fitar da minista ko Insha Allah.
Masha Allah. Gaskiya ne. To mun.